أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ya ku ‘yan uwa musulmai masu sauraronmu yau da kullum, gashi Ubangijin Allah ya sake dawowa da mu wani Lahadin kuma, inda muke kawo muku shirye-shiryen nan wanda wancan bakwai mun kai matakin shirinmu Suwaye Ahlul Bait. Mun kawo muku shiri na farko, ga shiri na biyu. Amma wannan shiri na biyu, wani ɗan uwa ne ya matsa da tambaya da yake ta yi, yake ta aiko mini. To sai na ga damuwan shi ƙwarai, yana son ya sani. To sai muka ga dama cewa bari yau maimakon mu yi Suwaye Ahlul Bait shirinmu na biyu, yau mu amsa mai wannan jawabi nashi. Dangane ga haka nan sai muka yi taƙin wannan karatunmu na yau, Saƙo na daga Ahlul Bait zuwa ga Shi'an Shaitan. Saƙo daga Ahlul Baiti zuwa ga Shi'a na Shaiɗan, ma'ana mabiyan Shaiɗan. Ya ku bayin Allah, Ubangijin Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya muna gafara baki ɗaya. Mun tabbatar, mun shaida ba wani sarki abin bauta ma gaskiya kuma bayansa. Sa'an nan kuma mun tabbatar cewa shi ne wanda ya halicci sama da kasai baki ɗaya. Haka muka tabbatar annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. Ta haka muna neman tsiya da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda sun kabi gurabunsu wurin tada wannan addini har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, tambayan wannan ɗan uwa shine ina son ya san gaskiya hukunci akan yanda 'yan Rafidawa suke makokin Sayyidina Hussein, da suke sa baƙaƙen kaya, suke yanke-yanken jikinsu, suke ta kuwace-kuwace, suke tsallake-tsallake suna faɗiwa. Abin nan ya shige masa duhu. To Allah ya samu dace. Ya ku bayin Allah, na farko ya kamata mu gane kuka a lokacin musiba ba haramun ba ne. Ba inda shari'ar Musulunci ya ce idan mutum masifa ta faɗo mishi ko hasara ya kama shi ya yi kuka don baƙin ciki. Ba inda Ahlus Sunna ya tabbata cewa wannan haramun ne, ba shi nan. Ya ku bayin Allah, amma abin da yake haramta kuka a lokacin masifa ababa ne guda uku. Jama'a, mu ji da kyau. Abin da ke haramta kuka lokacin musiba ababa ne guda uku wanda manzon Allah ya lissafa. Ya ku bayin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisin nan da Imam al-Bukhari ya rawaito na babi na jana'iza, wanda Imam al-Bukhari ya mishi babi na laisa minna man shaqqal aljuyub. A cikin wannan babi Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin nan inda an Ibrahim an Masruqin an Abdullahi radiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا Man latama al-hududa wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliya. Wannan hadisi a ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce muna, laisa minna, ba shi daga gare mu ko ba shi tare da mu, man latama al-hududa, wanda ke dukan kumatunsa, yake yakuci ko yake dukan kumatunsa, wa shaqqal juyuba, kuma wanda ke kama rigansa. Aljuyub jam'i ne na aljaib, shine ajihu. Saboda shi kafin ka yi ka yaga wani abu cikin riganka, sai dai akwai inda za ka sa hannu ko ka kama. Misali, a jihun ganawa, idan na kama na yaga, to inda zan samu hannuna in sa shine ake ce majaib. Shi yasa idan na samu wuri daga nan na sa hannuna na kama rigan na kece rigan saboda makoki ko mutuwa da ya same ni, manzon Allah ya ce ba ni tare da su. Hakanan a jihuna da ke gefen ga, idan na sa hannu na samu madafa na sa na yaga rigan, manzon Allah ya ce ba ni tare da shi. Hakanan ku kuma mata waɗanda yake kayayyakin ku ba a jihu, wuyan ganan, wuyan riganku nan ne inda za ku samu ku sa hannu ku kece rigan. To shine abin da manzon Allah ke nufi da aljaib. To manzon Allah ya ce laisa minna man latama alhudud, wanda yake ta dukan kanshi yana faɗiwa domin makoki ko musiba da ya same shi, da wanda ke ƙyaƙƙece rigan shi ko riganta domin makoki ko musiba da ya same ta, wada'a bi da'wal jahiliya, ta kuma yi makira irin kiran nan na jahiliya. Ma'ana manufa shine wayyo Allah, na mutu na lalace, da wa ka bar ni, ya zan yi, na hallaka. Wa'anga shine ire-iren kire-kiren da jahilai kafiran da suke yi in musiba ya same su. To kun ga wa'anga ababa guda uku su ne ababen da yake suka haramta a lokacin da musiba ya samu mutum. Amma manzo Allah sallam faɗin sa laisa minna, ma'ana ai min sunnatina wa tariqatina. Abinda manzo Allah ke nufi shine me shi ba shi kan tafarkin sunnanmu da kuma hayyanmu. Amma malumma suka ce wannan bai nuna me shi ya fita musulunci ba. To duk kai kuwa da manzon Allah ya ce ba ka tare da shi, kai ma ka dubi irin kasara wanda yake kayi. Wannan hadisi na farko kenan. Ina son mu duba hadisai ne na mu ahli sunna, sa'annan mu duba hadisai na ƴan uwayenmu Rafidawa. Imam Muslim shi ma ya rawaita wannan hadisi cewa annan Muhammad sallam da Abdurrahman ibn Auf da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdullah ibn Mas'ud sun kaje sun ka kai ziyara ga Sa'ad ibn Ubadata. Sa'ad ibn Ubadata baya da lafiya, yana ƙara, yana kuwa don zafin ciwo. Da manzon Allah ya zo ya shigo da shi da wani sahabbai suka kama ziyara. She manzon Allah ya tambayi, da ya duba shi yanda yake kwance, sai ce kai, aqad qada, ma'ana ya mutu ne? Sai sahabbai suka ce a bai mutu ba. Wato da manzon Allah ya ga halin da yake ciki kawai sai ya fashe da kuka. Manzon Allah yana zuda awaye. She duk sahabbai da suke wurin da mata da iyalai ganin kukan manzon Allah, she su ma suka fashe da kuka. She manzon Allah sallam ya ce kamar dai sahabbai sun ga kamar manzon Allah da kanka kake kuka, kai annabi ba kai ka gaya mana hadisin da muka gabatan gaba da ya gabatan gaba. She manzon Allah ya ce musu inna Allah la yu'adhib bidam'il ayn. Yace ku sani abinda nake nufi shine shi ubangijin Allah baya azabta bawa domin ya zudda hawaye. Wanke gwada muna masifa ya same ka, ka yi kuka ka zudda hawaye, wannan ba haramun bane a cikin shari'ar musulunci. Manzo Allah ya ce wala bi huznil qalb, haka nan ubangijin Allah la yu'azzib, bai yi ma mutum azaba don mutum bakin ciki ya same shi, zuciyarsa ya yi bakin ciki har ya zudda hawaye. Manzon Allah ya ce Allah bai maka azaba akan wannan. Walakin amma abinda ubangijin Allah ke azaba akan shine walakin yu'azzibu bi hadha. Sai manzon Allah ce amma ubangijin Allah yana yi ma mutum azaba ne da wannan Sai manzo Allah wa ashara ila lisanihi, sai manzo Allah ya nuna musu harshensa, shi zai sa ubangijin Allah ya maka azaba. Kamar da muka gabata cikin hadisin Bukhari na farko, mutum kana tuma, wayyo Allah, yaya zan yi, kana marin kanka, kana iya gadi kanka. Manzo Allah ce to abin da harshe ke faɗi da shi ubangijin Allah zai maka azaba, au yarham, ko kuwa a'a, da shi ubangijin Allah zai maka jin kai. Ma'ana idan musiba ne ya same ka, eh na'am, ka zudda awaye, sa'an nan abin da zaka faɗi Allah ya maka rahama shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muka fito, ga Allah kuma za mu koma. Wannan kenan hadisi na biyu. Ya ku bayan Allah, haka nan hadisi na uku, Imam al-Bukhari da Muslim su biyun ga duka sun rawaito wanga hadisi a cikin littattafansu. Hadisi na Imam Anas ya ce da shi da manzon Allah sun ziyarci, ya sunan, sun ziyarci manzon Allah da wasu sahabbai a lokacin da ɗansa Ibrahim bai da lafiya, yake cikin zafin ciwo. Da suka shigo sun ka dubi manzon Allah, Ibrahim na kwance kan hannun manzon Allah. Sai Abdurrahman ibn Auf, sai sahabban suka ga manzon Allah yana zudda hawaye, yana kallon ga ɗansa zai bar duniya ko ya bar duniya. Sai Abdurrahman ibn Auf ya ce, wa anta ya Rasulallah, a manzo Allah, kai ma kana kuka? Wannan tambaya Abdurrahman ibn Auf ya tambaye manzo Allah sallallahu. She manzo Allah ya ce, ya ku sahabbaina, ku duba faɗana kenan ya bar duniya, masoyina kenan Ibrahim. Ya ce amma ku sani, ai inna la'aina tadma, ya ce ai ido tana zudda hawaye, wal qalba yahzun, haka nan zuciya kuma yana bakin ciki, wala naqulu illa ma yarda rabbuna. Amma duk da bakin cikin da zuciyarmu ke yi, haka nan duk da hawaye da idon mu ke zuba, wala naqulu, ba mu faɗin illa ma yarda rabbuna, sai dai abin da ubangijin Allah mu ya yarda da shi, shi muke faɗi, shine mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai manzo Allah ya duba Ibrahim sai ya ce, wa inna bi firaqika ya Ibrahimu la mahzunun. Gaskiya ɗana Ibrahim, rabuwanka da mu ya sa mu ya muna baƙin ciki da rabuwanka da mu. Wannan su ne hadisai guda uku a taƙaice da yake ba lokaci da yawa za mu zo muku da shi, za mu kawo muku na hadisai ingantattu na daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai dan wana da ka aiko min ga wanga tambaya, wannan shine a taƙaice abin da yake za mu soma maka da shi. Kamar da kuka sani, a tabi'a na idan na sa wani maudu'i gaba, ban cika son ina ajiye shi ina shiga cikin wayan ga wasu tambayoyi ba. Abin da za mu iya mu yi da Ubangiji Allah ya ba mu iko, shi za mu yi. Abin da ba mu iya mun yi ba kuma Allah ya ga ƙoƙarinmu. Saboda shi wannan na ga wanga dan uwa ya damu ne ƙwarai ƙwarai da gaske, ya sa ce to bari masa wannan jawabi. To ya ku bayin Allah, yanzu ku bari mu duba wasu hadisai na Ahlul Bait dangane ga yanda ya kamata a yi makoki. Wannan manzon Allah kenan, hadisai ingantattu na Ahlus Sunna, manzon Allah ke nuna yanda ya kamata mu yi makoki. To mu duba wasu hadisai na Ahlul Bait, iyalan gidan manzon Allah, nasihan suka bayar, saƙonsu zuwa ga 'yan shi'an shaidan. Na farko, a cikin littafin nan mai suna Mustadrakul Wasa'il, juz'i na 1, shafi na 144, Imam Hussein ɗan Sayyidina Ali, wanda suke makokin shi suna yanke jiki, suna faɗiwa, suna shigan bakin kaya, yana yi ƙanuwansa Zainab nasiha, ya ce, ya ukhta, ya ke ‘yar uwana, aqsamtu alayki fa abirri qasami. Ya ce zan miki rantsuwa in baki miki wannan nasiha, ina rantsuwa akan wannan nasiha da zan miki, ki ji da kyau kuma ki aiki da abin da zan gaya miki da rantsuwan ga. Ya ce la tashuqqi alayya jayban jayban, ya ce wala takhmishi alayya wajhan wala tadda'i alayya bil waili was subur idha halakt. Allahu akbar. Yace ya ke ‘yar uwana Zainab, idan na mutu kada Ki kama riganki kina yayyagawa. Hakanan kada ki kama kina dukan huskanki. Hakanan kada ki yi kira a kaina don na mutu, irin kiran nan na jahiliya, wayo Allah, yayana ya mutu, ya zan yi, na hallaka, da wa ka banni. Ya ce ina miki rantsuwa, ina miki kashedi, in na mutu wanga ababa guda ukun ga ban so. To jama'a, ku sani, kama ya kunul murabbi ya kunul murabba, yanda mai reno yake haka abin reno yake zama. Kun ji hadisan manzo Allah da farko, kun ji hadisin jikan shi na farko kenan. Allah ya samu dace. Na biyu, a cikin Wasa'ilu Shi'a, juz'i na 12, shafi na 915. Hakanan kuma a cikin Biharul Anwar, juz'i na 82, shafi na 103, Muhammad ibn Ali bin Hussein ya ce, Muhammad ɗan Ali ɗan Hussein ya ce, anniyahatu min amalil jahiliya. Ya ce kun ga a rinka tuma ana tsallake-tsallake, ana mare-mare, ana kuwace-kuwace, ana faɗin zatuttuka irin na jahiliya, ya ce min amalil jahiliya. Ya ce duk waɗanga guda uku, ƙyaƙƙece riga, mammarin kai, ya ce da kuma zance wanda yake da wakabanni, wayyo Allah, ya ce min amalil jahiliya, ya ce dukka aiki ne na jahiliya. Allahu akbar. Wannan kenan. Na uku, a cikin Usulul Kafi, juz'i na 3, shafi na 226. Hakanan kuma a cikin Alwafi, juz'i na 12, shafi na 88. Hakanan kuma cikin Wasa'ilu Shi'a, juz'i na 2, shafi na 916, Abi Abdallah ya ce, la yuslihu siyaha ala almayyit wala yanbaghi walakin an-nas la ya'rifun. Yace la yuslihu siyaha, yace kaga kuwace kuwace in makoki yazo a rinka kuwa, ana tsallake tsallake, ana marin huska, ana kekkece riguna, yace bai dace ba akan mamaci, wala yanbaghi, hakanan kuma bai kyautatu ba, hakanan kuma bai dace ba. Yace walakin nasa la ya'rifun, amma mutane ba su sani ba. Allahu akbar. Mutane ba su sani ba. Ashe wannan ke gwada muna wannan duka iyalan gidan Ahlul Bait kenan muke kawo muku hadisansu. Hakanan idan muka ci gaba a cikin Wasa'ilu Shi'a, juz'i kuma na 2, shafi na 914, Imamu Sadiq ya ce, man daraba yadahu ala fakhidhihi, wanda ya ɗauki hannunsa yana kwaɗa ma kansa mari, yana fiffizge gashin shi, inda musiba, saboda wata musiba da ta same shi, ya ce faqad habita ajruhu. Allahu akbar. Ya ce duk aikin ladansa sun lalace. Mai dukan kansa yana tsallaka, yana yayyage riga, yana wayyo Allah wa ka banni, ya ce inda musiba, a lokacin musiba, faqad habita ajruhu, ya ce to ayyukansu, ladansa, maimakon ya samu lada lokacin musiban nan da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an ba shi lada, maimakon haka nan ya bata ayyukansa duka da ya aikata. Allahu akbar. Ya ku bayan Allah, wannan hadisi da muka karanta ga kuma za a iya kuma same shi a cikin sharhi na Nahjul Balaga. Sharhi na Nahjul Balaga, Nahjul Balaga shine khutuba khutuba da 'yan Shi'a sun ka tara, sun ka ce wannan dukka zantuttuka ne na ya sunan shi suka inganta wurin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda yake Abdul Hadid. Abdul Hadid ga shine wanda Abul Hadid ya yi sharhin wannan littafi na Nahjul Balaga. Wannan hadisi yana cikin sharhi na Abul Hadid na Nahjul Balaga, juz'i na 18, shafi na 342. Ya ku bayan Allah, wannan kenan. Mu ci gaba a cikin littafin nan Man La Yahduruhu al-Faqih, juz'i na 11, shafi na 308. Hakanan kuma cikin Wasa'ilu Shi'a, Juzi'i na 2, shafi na 287. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce, la talbisu sawada fa innahu libasu fir'aun. Allahu akbar. Ya ce, kai, ina muku fa kashedi, kashedinku da yawan sa bakaƙen kaya, domin baƙaƙen kaya shine libas fir'aun, wato tufa ne, kaya ne na fir'auna. Ya ku bayin Allah, wannan magana maluma suka ce ba Sayyidina Ali yana haramta sa baƙaƙen kaya ba ne, innama Sayyidina Ali yana haramtawa ne a sa baƙaƙen kayan nan a lokacin da ake makoki, don a nuna baƙin ciki, domin wannan ba tabi'an sahabbai ba ne, ba tabi'an annabi Muhammad ba ne, shi kansa ba tabi'ansa kenan ba. Allahu akbar. Ya ku shi'atu shaitan, ya ku shi'a na shaitan, wannan kuke ba Sayyidina Ali kuke bi ba, to ga nasihu da iyalan gidan Sayyidina Ali, Ahlul Bait, suke kawo muku. Ya ku bayan Allah, Allah ya sa mu dace. Haka nan kuma a cikin Mustadrakul Wasa'il, juzu'i na 1, shafi na 144. Haka nan kuma idan ka dubi cikin Tafsirus Thaqalain, Tafsirus Thaqalain, juzu'i na 5, shafi 308, wannan hadisi za ka same shi shi ma a ciki. Haka nan Sayyidina Ali yana haramtawa cewa ku daina dukan huskanku a lokacin musiba, ku daina kuma wato ku daina wato kwance gashi kuna yarwa, sa'an nan ku daina ƙyaƙƙyace riganku, sa'an nan ku daina sa baƙaƙen kaya wai domin ana makoki. Wannan shi ne nasiha na Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Ya ku bayin Allah, ƙarshen hadisi da za mu zo da shi shine a cikin Mustadrakul Wasa'il, juz'i na 1, shafi na 144. A'a, a cikin magana da muka faɗi ta zo cikin Tafsirul Thaqalain, Tafsirul Thaqalain, juz'i na 5, shafi 308, wannan ciki yake. Amma wannan hadisi a cikin Mustadrakul Wasa'il, juz'i 1, shafi na 144. Haka nan kuma cikin Tafsir Thaqalain za ka samu juz'i na 5, shafi na 308. Wannan hadisi an ka samo shi daga wurin Abi Abdullah alayhi salam, qala fi qawlihi ta'ala, da yake fassara wanga aya na Ubangijin Allah, wala ya'sinaka bil ma'ruf, qala, sai ya ce al ma'ruf, wannan al ma'ruf da Ubangijin Allah ke nufi nan shine Allah yashqaqna jayban wala yaltamna wajhan wala yad'una wailan wala yaqumna inda al-qabr. Wannan Abu Abdullah da yake fassara wanga aya wala ya'sinaka bil ma'ruf, sai ya ce al ma'rufin ga shine na farko, kar su zamo lokacin makoki suna masu ƙyaƙƙyace rigunansu, wala yaltamna wajhan, kada kuma su zamo masu kwakkwaɗa ma kansu mari, ya ku bayin Allah, wala yad'una wailan, kada kuma su zamo waɗanda yake suke kiran wayyo Allah, na halaka, na mutu, na lalace, subhanallah. Yace wala yaqumna inda al-qabr, kada kuma su tsaya ma kan kaburbura. Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, ku duba wa'an maganganu da Ahlul Bait suke da shi na sako zuwa gare ku, ya ku shi'ata shaitan. To jama'a, idan muka dubi wanga hadisai da muka karanto duka, wanda suka fito cikin littattafanmu na sunna da kuma littattafan 'yan shi'a, daga cewa iyalan Ahlul Bait su suka yi wa'yan maganganu. Jama'a, ku duba wannan abin da iyalan gidan Sayyidina Ali suke haramtawa, suke hana ma mabiyansu kasu yi, don Allah don annabi, ya kai wuka da ake ɗauka da biled ake sarin kai da shi? Jama'a, ku auna girman su ma. Marin huska, Sayyidina Ali ya ce, ƙyaƙƙyace riga, As-Sadiq ya ce, Abu Abdullah, kowannensu hanawa ya yi da ƙyaƙƙyace riga ma kawai, da marin kai, da fiffizge gashi, da zance wanda yake bai kamata ba. To mu haɗa wannan ababen da suka hana da ɗaukan wuka mutum yana sarin kanshi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙarshen maganinmu, a lokacin wanga hadisan da muka karanta muku ga, a lokacin da aka yi ma wannan Yasirul Khabith mai suna Yasir Habib, da yake bayanin wanga hadisai duka, sai ya ce ai dama idan mutum kai ba ɗan Shi'a ba ne, duk abin da yake su suke faɗi ba ka fahimta. Wannan abin da 'yan Shi'a suke cewa kenan, wai maganansu in ba su 'yan Shi'an ba, mu Ahlus Sunna ba ma fahimta, ko kuwa dai mun zo mun zama na gabansu sun mana bayani. To mun ji, mu dai gwargwadon fahimtar mu shi muka fassara. In kuma ku kuka ce ba haka ba ne, wannan ya rage naku, kuma ku zo ku yi bayani. Da yake fassara wanga hadisai, wa khasatan hadisi da muka fara karanta muku, nasihan Hussein zuwa ga ɗan ‘yar uwarsa Zainab, da aka tambaye shi kan wanga hadisi, sai ya ce wai Sayyidina Hussein ba yana haramta mata kuka ba ne da tsallake-tsallake da sare-saren kai da fisge-fisgen kaya ba. A'a, wai ba manufan kenan ba. Wai abin da Sayyidina Hussein ke nufi shine a dab da inda kika ga ana kashe ni, kakki wannan, kakki wannan kuwa kuwan nan, wataƙila ba haka ba ke ma sun juyo su gama da ke. Subhanallah. Wannan shine bayanin da Yasir Habib ya yi. Wai Sayyidina Ali, Sayyidina Hussein ba manufan shi ne ko bayan mutuwan shi kar ta yi kuka, kar su yi sare-saren da ake yin nan ba, ba manufan shi kenan ba. Ya ci gaba ya ce wai wannan sare-saren baya da kai da ake sa ma adda ana faffasawa, ya ce wannan ma a cikin aƙidan Shi'a su mustahabi ne. Ya ci gaba ya ce duk wani ɗan Shi'a wanda ke shakkan yin wannan, to a binciki aƙidan shiga Shi'a. Ko duk wani ɗan Shi'a wanda ke shakkan datsa kai, fisge-fisgen riga saboda makokin Husaini, to wannan mutumin nan a yi shakkan imaninsa ga Shi'anci. To amma abin ban mamaki, wai me yasa ku idan wannan shine aƙidan, a yi shakkan duk wanda bai yi, a yi shakkan aƙidan shi? Jama'a masu kallonmu, kun taba gani ana wannan abin nan? Kuka ga cikin manya masu rawanin bokati, kun taba ganin cikinsu wanda ya kwaɓe rawanin ya ajiye, ya fidda riga ya ajiye, yana datsan kanshi? Kuna gani? Amma sun tara waɗanda yake jahilai ne, su suke tubewa suna sare kansu, suna sare kan yara jarirai. Amma su malumman, shi Yasir Habibin kun taba ganin shi? Gashi nan lokacin yi ya kai, ya kwabe fatakarin shi, ya kwabe rawaninsa, ya ɗauki wannan wukan ko blade yana sarin kanshi. In kuwa haka ne, a shaida shi ne wanda ya kamata a riga samun shi da yin wannan, tunda shi ya ce idan mutum yana shakkan yin wannan don makokin Sayyidina Husaini, to a yi shakkan aqidan shiga Shi'a. Ashe in haka ne, shi ne wanda ya kamata da sauran malummansu su ci gaba suna wannan. Wannan kenan. Yasir Habib ya ci gaba ya ce wai wannan ma tsare-tsaren jikin ai ba su suka fara ba, wai hatta annabawa baki ɗayansu kowanne sai da ya zudda jini saboda zudda jinin Husaini da an kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ba da misali. Jama'a, wannan magana da nake faɗi, ku je ku buga kan YouTube za ku samu. Ma qulna illa bima shahidna. Wallahi ba abu ɗaya da nake faɗi muku shi da abin da yake na gani kuma na ji yana faɗi. Wanda na karanto muku na karanta ne, wanda kuma na ji kuma shi nake faɗi muku ga, wanda kuma na gani shi nake faɗi muku ga. Ya ce wai Annabi Ibrahim, misalin da bayar kenan, da ya fita da zai je Madina, ya fito daga Iraq, ya bi daga Karbala inda an ka kashe Sayyidina Hussein, wai yana kaiwa wurin sai ya samtsi, sai ya faɗi. Wanda ya samtsi ya faɗi, she kanshi ya faɗi kan wani dutse. Da kan ya faɗi kan dutse, sai kan ya fashe. Da kan ya fashe, sai Annabi Ibrahim ya ce, Ubangijin Allah, wani laifi na yi har za ka yadda in faɗi haka na ya fashe haka yana jini? Wai sai Ubangijin Allah ce ma Annabi Ibrahim, kaga inda ka faɗin ga, daidai ga wurin za a kashe jikan fiyayyen halitta Husaini alaihi salatu wassalam. Shi yasa jininka da ya zuban nan ka taya Husaini makoki ne saboda jininsa da shi ma ya zuba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ya ku bayin Allah, wallahi ku masu sauraren mu da ahli sunnan da ba ahli sunnan ba, kun shaida mun isar da sako. Abinda Ubangijin Allah ya sauke muna shi muka gani, shi muka sanar. Ba ka samun hujja kiyama, ya kai bawan Allah, idan baka mai da hankali akan abin da Ubangijin Allah ke faɗi ka tsira da kanka duniya da kiyama ba. Wallahi tashin alkiyama Allah ya ce fala yu'zanu lahum fayatazirun. Ba ka samun dama ka ba da excuse fa tashin alkiyama. Sa'an nan na biyu, ya ku bayin Allah, kowannenmu ya mai da hankalinsa inda yake ɗaukan addininsa. Wallahi domin kiyama ba mu da hanzari, ya ku bayin Allah. Allah ya sa mu dace, Allah taimake mu, Allah rufa mana asiri. Abinda muka faɗi na kuskure Allah ka mana gafara, wanda muka yi daidai Allah ka sa mizani. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.